Wallahi in aka duba cikin maganar wutar lantarkin ƙasar nan, abin da za a tono zai baka mamaki. Ku tuna fa, ku tuna da kyau. Ƙasan nan an taɓa shugaban ƙasan da ya yi alkawarin wata 6 zai samar da wutar lantarki, amma sai da ya gama shekara 8 bai iya samar da wutar lantarkin ba. An yi shugaban ƙasan da ya ce zai sanya state of emergency, dokar ta ɓaci akan wutar lantarki, in aka yi wata 6 ba a samu wutar lantarki ba. Sai da ya shekara 2 ya ma bar duniya ba a samar da wutar lantarkin ba. An yi shugaban ƙasan da ya zo aka dinga cewa an gama harkar wutar lantarki kashi 75, an kusa gamawa, kaza da kaza da kaza. Ya naɗa sabon minista. Sabon minista ya ce duk wannan zancen da ake yi tatsuniya aka dinga yi. Wani abu sai Najeriya. Har yanzu gashi babu wutar lantarki har yanzu. Ban san wannan shugaban ƙasan ko kafin ya tafi zai iya samun mana da wutar lantarkin, ko kuma shi ma zai tafi bai samar da wutar lantarkin ba, ba mu sani ba. To,
Wata 6 in bai samu samar da wuta ba, kar a sake zaɓen shi.
To kaji.
Jama'a ku shaida.
Kaji, 'yan siyasa sun san wannan. Na ya ba mu satan ansa, ya ce shugaban ƙasar nan na yanzu ya ce in bai samar da wuta ba kar a sake zaɓen shi. To yanzu don Allah muna kira ga waɗanda suke kusa da shi, don Allah su roƙe shi ya tuna wannan alkawari, domin idan aka samar da wutar lantarki a Najeriya, wallahi an yi maganin abubuwa da yawa. Domin kaga rashin aikin yi da yi, in kana so ka magance rashin aikin yi, lallai sai ka samar da wutar lantarki, domin ƙananan masana'antu za su tsaya da ƙafafuwansu. Na biyu, in kana so ka haɓaka tattalin arzikin ƙasa, sai ka samar da wutar lantarki, domin za ka tada mu daga consumer nation zuwa ga producer nation. Ha? Daga ƙasa mai ci kawai, mai shigo da kaya, zuwa ga ƙasa wacce take tana fitar da kaya.